Idan dai ba a manta ba, a ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki ne gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da wata doka da ta hana gudanar da kowane irin nau'in taron siyasa a jihar nan saboda abin da ta kira dalilai na tsaro. Kasancewar ba su gamsu da wannan matakin ba, wani lauya da kuma wasu magoya bayan wasu jam'iyyun siyasa a jihar nan sun garzaya babbar kotun tarayya da ke da zamanta a nan Gusau, inda suka kai ƙara suna ƙalubalantar wannan mataki. Waɗanda suka yi ƙarar dai suna neman kotun da ta ayyana wannan hani da gwamnatin jihar Zamfaran ta yi na gudanar da kowane irin nau'in tarukan siyasa da cewar ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar nan, don haka ai watsi da shi. Waɗanda ake ƙara a wannan ƙarar dai sun haɗa da gwamnan jiha Dauda Lawal da babban lauyan jihar Zamfara da kuma kwamishinan 'yan sanda na jiha. Lauyan waɗanda suka shigar da ƙarar, Bashir Kanoma, ya ce wannan ƙara musamman tana da manufar tabbatar da 'yancin da kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashe na 40 ya baiwa al'umma da gudanar da taruka ba tare da wata tsangwama ba.
So kundin tsarin mulki kuma shine sama da komi, shine sama da kowa a tsarin mulkin Najeriya. So na shigar da wannan karan ne ba wai a karan kaina kawai ba, ba kuma ina wakilta 'yan jam'iyyar APC kawai ba, a duka jam'iyyun da suke jiha. Duk wani ɗan jam'iyyar da yake jiha na shigar da wannan karan ne a maimakon shi, saboda wannan ya saba ma 'yancin ɗan adam a ce an hana kowa yin taron da ya shafi siyasa.
Duk da cewar an shata za a soma sauraron wannan ƙara a ranar Alhamis ta makon jiya, to sai dai rashin bayyanar babban lauyan jihar Zamfara a kotun ya sa alƙalin kotun, mai shari'a Salim Ibrahim, ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 8 ga watan Afrilun wannan shekara. Waɗanda suka shigar da ƙarar har ila yau suna neman kotun da ta hana waɗanda suke ƙarar ko wasu wakilansu ɗaukar kowane irin mataki na tabbatar da ganin an bi wannan doka da gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaƙaba a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.